Darasinmu na wannan rana kenan, Suratul Ma'ida, kamar yadda aka ji, aya ta 14 zuwa ta 17. Muna da layukan mu a buɗe suke insha Allah ta'ala don kira da ba da taku gudunmawa ɗin. Kafin nan bari mu ga hukuncin farko da mu fara ɗauka a cikin aya ta farko da makaranta. ومن الذين قالوا إنا نصارى. Wa min alladhina, wani hukunci ne yan uwa da suke gida suke yawan bibiyan mu za su faɗa mana wannan insha Allah. Wa min alladhina, alladhina lamul, wa min alladhina, alladhina lamul, lamu shamsiya. Na san abin da zai zo muku insha Allah kenan, lamu shamsiya. To me hukuncinta? Shi da idgham, ana idghami saboda zuwan shidda. Wa min alladhina qalu, i, qalu, ja nawa? Ja huɗu. Aha, ɗariƙatu Shatibiya. To wace madda ce? Jaiz, jaiz al-munfasil. Na'am, maddul jaiz al-munfasil. Inna, inna, in, ga sauti na fito da karan hanci. Ya suna wannan hukuncin? Gunna. Izharul gunna, ma'ana bayyanar da sauti da karan hanci. Inna, inna, gwargwadon ja biyu. Qalu inna nasara, nasara, nasara. Ba mu ce nasara, kan mu faɗe shi da Hausa da sinun. Nasara, za mu kaurara sadun ɗinmu, za a ji kuma sauti na safir tare da sad. Nasa, nasa, nasara. Wato harshen ne ke kumbura ya cika bakin, sai ka ga ta inda iskar da za ta fito ba za ta samu mafita kai tsaye kamar da take samun iska a wajen sinun ba. Idan za ka faɗi sinun sa, iska kai tsaye daga huhunka ta fito kawai fita take. Amma ta sad idan ta taho sai ka ga shi saboda harshen ya kaurara, ya cika saman, ya cika bakin har kusa sama. Saboda haka idan iska ta taho sai ta me, sai ta matse, sai ka ga ta yi guga, sai ka ji sauti na safir yana fita. Sa, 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 sa. Inda zan saki bakina, in saki harshe na ba tare da kaurara shi ba, sa zai zama sa, nasara misali. Amma ba nasara ba ne ko? Sadun, nasa. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا. Sara, a, shi ma maddul jaiz. Akhadna, yalla. Anan ma muna da aiki wajen kha'un da kuma zalun. Ba zan faɗe su da Hausa ba. Idan muka mai da shi kafun da zai, to muka ce akazna, kaga mun ɓata ma'ana. Mun ɓata ma'ana. Dan ba akazna ba ne ba. Za mu kaurara kha, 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 domin tana fito daga saman maƙogwaro ko? Yalla. Akhadh, akhadh, shi kuma harshen mu zai zo ya taɓa nan haƙoran mu na sama. Akhadna, sai mu ɗaure. Akhadna. Ba mu ce akhazna ba ko akazna ba. Mi, mi, mithaqahum, gwargwadon ja biyu. Madul asli. أخذنا ميثاقهم fa, hum fa, hum fa. Ba maganar ikhfa'i a nan gurin. Mu koyo, mu jiyo sauti da karan hancin mu ba wannan. Malamai sun yi bayani lalle a kula da bayyanar da mimun mai ɗauri a irin nan gurin inda ta haɗu da fa'un, saboda kar a zaci za a yi mata ikhfa'i a gurin kamar yadda aka yi wa ba a wajen ba aka yi ikhfa mimin sakina. La, nan izhar za a yi. La'alla ma shine dalilin da yasa aka saka ɗauri akan mim, don ka tabbatar da cewa ɗaure ta za a yi ta majau kuma a bayyana ta. Mithaqahum fa, hum Fanasu, hum fanasu, mithaqahum, fa za mu izhar, za mu bayyana da mim. Fanasu hazza, in za mu tsaya kenan. Fanasu hazza, in za mu tsaya, in za mu wuce. Fanasu hazzan mi, hazzan mi, ga faɗuwar wasali na sama da shidda, hazza. Sai kuma sai mu idgam a wajen mim, dama akwai nun saki na ɓoyayya a gurin, sai mu shiga da cikin mim, sai mu ka sauti da karan hancinmu. Hazzan mi, hazzan mimma, hazzan mi. Na farko idgam ne, tanwin, tanwin, idgam tanwin. Ha, hazzan mimma, dan akwai nun saki na ɓoye a gurin. Amma ma ta biyu mimma, wannan kuma mimul mushaddada ne, mimul mushaddada kuma ita ma hukuncin ta dai bayyanar da sauti da karanci gunna. Fanasu hazzan mimma dhukkiru bih, fanasu hazzan mimma dhukki.
TV3, tafarkin rayuwa.